Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Soyayya gaman jini kashi na 5. A shirin da ya gabata, mun ji inda yara suka ga Ali Sharu a wannan hali. Tufafinsa sun yage, kansa ya yi butu-butu da ƙasa, sai suka dafo masa sunan tsokana. Eho, mahaukaci, mahaukaci. Mutanen kuma da suka san shi sai suka riƙa cewa, Allah sarki, ko me ya samu wannan yaro? Haka yi ta yawo cikin gari tsawon wannan rana, yayin da dare ya yi sai ya yi kwanciyarsa a gefen hanya. Bai kula ba har gari ya waye. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Da gari ya waye ya tashi ya ci gaba da zaga gari yana bugun ƙirjinsa da duwatsu yana kiran sunan Zumurazi. Haka ya kasance har maraice, sa'an nan ya koma gidansa. Cikin maƙwabtansa akwai wata tsohuwa mutuniyar kirki. Yayin da ta gan shi cikin wannan hali sai ta tausaya masa, ta riƙa cewa, yaushe wannan yaro ya haukace, ko menene dalilin haukansa? Da Ali Sharu ya ji abin da take cewa sai ya amsa mata da waɗannan baitocin waƙa. Suka ce, haƙiƙa na zamo mai zautuwa, wai don kawai na nuna tsantsar sonta. Na ce da su ita rayuwa daɗinta ai, ta zamo tana nan gab da mai ƙauna nata. Na jaddada kuma zan faɗa muku ‘yan uwa, zan wartsake muku har idan na gane ta. Daga nan sai ta fahimci cewa yana cikin damuwa ne domin rashin kuyangarsa. Da yake tsananin so sai ta riƙa tafa hannu tana salallami cikin tausayi. Ta ce babu tsimi babu dabara face daga Allah Maɗaukakin sarki. Ta ci gaba da cewa, ya ɗana, gaya mini abin da ya faru gare ka. Wataƙila Allah ya bani damar da zan iya taimaka maka. Ali Sharu ya kwashe labarin abin da ya faru gare shi duka ya faɗa wa tsohuwa. Yayin da ta ji haka sai hawaye suka zo mata saboda tausayi, ta ce, ya ɗana, haƙiƙa ka afku cikin babban makirci, amma kada ka damu, ina da dabara. Wace dabara gare ki ya mahaifiyata? Ali Sharu ya tambayi tsohuwa. Ta amsa masa, ina so ka tafi kasuwa ka sayo mini kwando irin wanda ake tallar jauhari da shi, ka ciko shi da kayan jauhari irin su sarƙoƙi, zobba, mundaye, 'yan kunne da sauran kayan kwalliya na mata. Zan ɗauki wannan kwando bisa kaina in shiga gida-gida ina talla. Ba zan gushe ba har sai na gano gidan da kuyangarka take. Da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Ali Sharu ya yi farin ciki da kalamanta. Ya riƙe hannuwanta ya sumbaci yatsunta don murna. Nan take ya yi wanka ya canja tufafinsa, ya kwashi kuɗi ya nufi kasuwa. Ya sayo dukkan abin da tsohuwar ta ce masa ya kawo mata. Ta tashi ta canza tufafin jikinta, ta sanya wata babbar riga da mayafi launin ruwan ɗorawa. Ta yi shiga irin ta dillaliya, ta riƙi sanda ga hannunta tana dogarawa. Ta aza kwandon bisa kanta ta shiga cikin gari. Tsohuwa ta riƙa bi kwararo-kwararo tana shiga cikin gidaje tana tallar kayan jauhari. Bata gushe ba kan haka har Allah ya nufe ta da shiga gidan la'anannen tsohon nan Banasare wanda ya kira kansa da suna Rashiduddin. Tun a cikin zauren gidan ta dinga jiyo gunji da ajiyar zuciya irin na mai baƙin ciki yana fitowa daga cikin gidan. Sai ta ƙwanƙwasa ƙofar shiga gidan, sai ga wata kuyanga ta leƙo ta buɗe mata ƙofa. Bayan sun gaisa da juna sai tsohuwa ta ce mata, na kawo muku tallar jauhari, ko za ku saya? Na'am, kuyanga ta amsa mata. Sa'an nan ta ja ta suka shiga cikin gida. Ta kawo abin zama ta bata ta zauna, ta kira sauran 'yan uwanta kuyangi suka zagaye tsohuwa. Kowa na sayan abin da ransa ke buƙata, ta yi ta jansu da taɗi. Kuma duk abin da suka saye sai ta sayar musu da arha. Daga nan sai ta riƙa waige-waige cikin gidan domin ganin wacce ta jiyo gunjinta kafin ta shigo cikin gidan. Sai kuwa idanunta suka kai ga Zumuraji can ƙuryar gidan, ɗaure kusa ga ɗakin dahuwa. Tana ganinta ta shaida ta, ita ce wadda Ali Sharu ya yi mata kwatanci. Da ta ganta cikin wannan hali sai tausayi ya kama ta, ta ce da kuyangi, me ya samu waccan ‘yar uwar taku na ganta cikin wannan hali, laifin me ta yi muku kuka ɗaure ta? Suka kwashe labarinta suka gaya wa tsohuwa, suka ƙara da cewa, mu ma ba don son ranmu aka ɗaure ta ba, ubangidanmu ne ya yi umarnin ɗaure ta, amma yanzu baya nan ya yi tafiya. Tsohuwa ta ce, ya ku ‘ya'yana, ina roƙon ku arziki ku kwance wannan baiwar Allah ta samu sukuni.
Idan ubangidanku ya kusa dawowa, sai ku mayar mata da ɗaurin. Idan kuka aikata haka gare ta, haƙiƙa Allah zai yi muku sakayya. Mun ji mun yarda, suka amsa mata, sai suka kwance wa Zummurazi ɗauri, suka kai mata abinci da abin sha. Yayin da tsohuwa ta ga haka sai ta yi farin ciki. Da ta ga kuyangu sun baro wurin Zummurazi, sai ta miƙe tsaye ta ce da kuyangu cikin ba'a, wai sai ka ce wadda aka karya wa ƙafafuwa? Tun da na shigo gidan nan naku nake zaune kamar gurguwa, bari dai na ɗan miƙe ƙafafuna. Ta tashi ta tafi wurin Zummurazi ta zauna kusa gare ta, albishirinki, ki yi murna da farin ciki. Allah ya kawo ƙarshen wahalarki, za ki koma ga shugabanki abin ƙaunarki. Daga nan sai ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta gaya mata cewa shugabanta Ali Sharu ne ya turo ta. Tana shiga gida-gida da sunan talla domin kawai ta ga gidan da aka ɓoye ta. Ta ce yanzu sai ki shirya, da dare shugabanki zai zo bayan wannan gida, zai zauna ƙarƙashin tagar wancan ɗaki. Ta nuna mata wani ɗaki wanda tagarsa take wajen gidan. Sai ki shiga cikin ɗakin, idan ya zo zai yi fito da baki, ke ma sai ki mayar masa da fiton, daga nan sai ki haura ta tagar. Zai taimaka miki ki sauka ba tare da kin ji ciwo ba, daga nan sai ku gudu zuwa gida. Zummurazi ta yi wa tsohuwa godiya, ita kuma ta tashi ta tattara 'yan kayan jauharinta cikin kwando ta ɗauka ta nufi gidan Ali Sharu. Ta kwashe labari ta faɗa masa. Ta yi masa kwatancen gidan tsinannen banasarin nan, ta gaya masa dabarar da ta shirya musu, ta yi masa kwatancen tagar da zai je ya zauna ƙarƙashinta da abin da zai yi. Ya yi mata godiya, hawaye na fita daga idonsa har ya waƙe wasu baitoci don murna. Ya zauna har dare ya yi, daga nan sai ya tashi ya nufi unguwar da gidan Kiristan nan yake. Da zuwa sai ya gane gidan, ya yi amfani da kwatancen da tsohuwa ta yi masa, ya zagaya bayan gidan, ya samu wuri ƙarƙashin tagar nan ya zauna. Ya jingina jikin garu, zamansa ke da wuya sai wata irin kasala ta rufe shi. Gashi ya daɗe bai runtsa ba saboda tsananin bege da tunani. Yana zaunawa kuwa sai bacci mai nauyi ya rufe shi, sai ka ce wanda ya kwankwaɗe tulun giya. Sarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda gyangyaɗi baya riskarsa bale bacci. Aliyu na cikin bacci sai ƙaddara ta jeho wani ɓarawo a gidan wannan Kirista. Ɓarawon nan ya riƙa zagaye gidan yana neman wurin da zai haura cikin gidan. Yana cikin zagayawa gidan sai ya kawo wurin da Ali Sharu yake zaune yana sharar bacci. Da ɓarawon nan ya ga mutum zaune sai ya yi nufin gudu, amma da ya ji yana munshari har da jan rago sai ya tabbata bacci yake yi. Don haka sai ya matsa kusa gare shi domin ganin ko akwai wani ɗan abin kirki da zai ɗauka daga jikinsa. Da ya je kusa gare shi ya duba bai ga wani abin ɗauka ba, sai rawaninsa da ya faɗi lokacin da yake bacci. Ɓarawo ya ɗauki rawanin nan ya naɗa kansa. Lokacin da ya juya zai tafi sai Zummurazi ta leƙo ta taga. Ashe ita kuma ta ji motsin ɓarawon. Sai ta ga mutum tsaye cikin duhu, ta yi masa fito ta aza shugabanta ne Ali Sharu. Sai ta duro daga tagar tana riƙe da wata jaka cike da dinariya da ta kwasa daga taskar Banasare ta faɗa ga jikin ɓarawo. Yayin da ɓarawon nan ya ga haka sai ya ce a cikin ransa, wannan baƙon al'amari ne. Babu shakka akwai wani ɓoyayyen abu tattare da wannan yarinya. Ya sungume ta bisa kafaɗarsa tare da jakar zinariya ya tafi yana sauri kamar walƙiya. Yana cike da farin ciki saboda tsintar dami a kala da ya yi. Za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Bukar Mada ya wallafa wannan labarin a taskar Waziri Aku. Auwal Asa har kullum ni ke karanta muku. Mu haɗu a wani jigon.